Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni, in bai bari na auro tawa ba, sai dai a fasa.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbata.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan kama da aka yi.
To shikenan, mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine abin da muke ta faɗa da 'yan uwanka da iyayenka da tunaninka, amma ka kasa tunanin miye za ka yi wanda addinin Musulunci zai yi alfahari da kai, al'umma za su yi alfahari da kai, kai kanka ka ji cewa kana aikata abin da ko yau ka koma ga Allah za ka yi alfahari akan wannan. Sai ka ga mutum da wayarsa da datarsa da tunaninsa, sai ya yi amfani da wannan ya aikata abin da zai ja mai tsinuwa da la'anta na al'umma, ya sa duk wani wanda zai buɗe baki ya yi magana a kanka ba zai faɗi alkhairi ba, saboda abubuwan da kake aikatawa na saɓan Allah. Wannan yarinyar, lokacin da ta fito ta yi wannan maganar, na ce ban taɓa jin mummunar magana a filili a cikin social media da ta kai wannan ba. Na ji abubuwa masu muni kamar wannan, kuma aka mata nasiha. Amma da ta tashi yin wani live, sai ta ce za ta maimaita abin da ta faɗa wanda ya fi wannan. Ta maimaita, ta daɗa da wasu kalaman da suka fi wannan muni. Yanzu a wancan lokacin da take maganar, kai ka ce wata jaruma ce, wata gwarzuwa. Yanzu ka ganta nan ta koma kamar biri, tana magana cikin salama, cikin aminci, cikin nutsuwa. Kai ka ce da can ba ta da nutsuwar. Yanzu ya zamana cewa waɗansu 'yan TikTok, ba za ku ji tsoron Allah ku gane abin da kuke laifi ba ne ku daina. Ba za ku daina yin laifi ba don an faɗa muku Allah da manzansa, sai dai ku daina yin laifi saboda hukumar Hisba tana damƙar ku, tana hukunta ku. Wannan shine daidai abin da ya dace, domin Bahaushe ya ce karen bana shi ke maganin zoman bana. Ire-iren waɗannan matan a cikin social media waɗanda suke rusa tarbiyya ta addinin Musulunci, suke cin mutuncin al'adar Hausa, suke amfani da harshen Hausa suna yatsa munanan kalamai, suna yaɗa su a duniya ana ji, su suka fi yawa cikin wannan kafar. Saboda haka mu muna goyon bayan hukumar Hisba ta ci gaba da ladabtar da waɗannan marasa tarbiyya, a ci gaba da ɗaukan mataki a kansu, domin waɗansunsu zuciyoyinsu sun toshe. Afala ya tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Allah ya ce, wai shin ba za ku yi tadabburi da Alqur'ani ba, ko dai zuciyoyinku sun rufe? In ka zo cikin TikTok zaka ga irin matan da wannan aya take nuni a kansu. Su abin ma da zaka ce musu Allah ya ce, manzo ya ce, ba ma sa sa ransu cewa za su ɗauka. To a kama kowace da kowanne a hukunta su gwargwadon abin da suke a social media, shine daidai da abin da ya dace da su. Domin an ce Allah, an ce manzo, an faɗa, an faɗa, an faɗa, an kama, an kama, babu wanda ya daina. Wannan shine matakin da ya dace. Kuma wallahi ku sani, duk wanda hukumar Hizba ta sa shi a gaba wajen kama shi, wallahi sai ta kama shi. Ko ina kake zaka sha mamaki, wallahi sai ta kamo ka.
Ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a
Idona ne ke ciwo ko kuma dai ita ɗin ce? A'a. Su waya fa an shiga hannu ashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan yarinyar mara ashe ke rashin kunyar ki ma ba a TikTok kaɗai ba. Ba ki da kunya ba fa ko na musƙala zarratin. Yarinyar nan ba ta da kunya. Wai ku duba ku gani. Me yasa aka kamo ki? An kamo ni ne saboda na yi ce kaza kaza. Ba ta da kunya ko nan. Wannan yarinya, inda a ce ina cikin ƙungiyar Hisba, wallahi kina wannan magana in na fara kwaɗa miki mari ko. Yanzu wannan yarinyar, Allah na tuba, astaghfirullah, duk da zina ma ita ma zunubi ce mai zaman kanta. Ai ko mazinaci ba shi kalle shi ki ce mai wai kazami, ballantana mutanen Najeriya. Yau ake gara Allah na tuba, astaghfirullah, ai gara ma mai yin zina da wanda yake abin da kike yi. Akwai ai duk duniya babu kazamin da ya wuce mai zuwa yayi wannan maɗigon da kuke yi. Akwai shi? Wallahi tallahi babu. Saboda kin raina mana hankali, kin raina ita shugaban ma Hisban gaba ɗaya, kin raina 'yan Najeriya, kin haɗa mu duka, kin zage duk, kin zage mu duka, kin.
Zage mu yanzu muna, wallahi tallahi, Hizba, idon mu ya koma sama, kallo ya koma sama. Muna son mu ga wani irin hukunci za ku ɗauka a game da yarinyar nan. Tsakani da Allah, idan kuka saki yarinyar nan ba ku mata wani hukunci ba, wai wani wa'azi, na rantse da Allah, wallahi tallahi, kuma na inda muke so ba. Kamata ai a ci ubanta yanda ba ta da kunyan nan, yanda ita fitsararriya ce, a ci ubanta, a ci uban ubanta. Wannan yarinyar baki da kunya ko ni ban taɓa ganin yarinya ba kunyan ki ma media irin wannan yarinyar ba. Ba ta da kunya ne ko na miskala zarata. Kina wiri wiri da ido kamar tsohuwar mayya. Duk wanda ya je ƙungiyar Hisba, duk iskancin mutum zaka ga yana dukar da kai, baya san ma a san ana mai bidiyo. Amma ke, with your full confidence ma ke kin faɗa. Just look at this arrogant. You are too, kai God. Na so a ce ina aiki a ƙungiyar Hisba. Wannan yarinya, wannan yarinya, Allah Ubangiji ya shirya mana tsara a ƙungiyar Hisba. Tsakani da Allah, muna son mu ga matakin da zaki ɗauka a game da irin wa'annan yaran, wa'annan marasa kunya. Wannan ma ni na ji tunda ake kamo marasa kunya ba taba kamo grade ɗan iska irin ki ba. Wannan yarinya ga ta kuma ƙaramin yarinya da ita. Allah ya shirya, Allah ya shirya mana zuri'a.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama.
Idan kana biye da bidiyo na, kwanaki na yi posting wata yarinya a bidiyon tana cewa ita duk namijin da zai aure ta ba za ta yadda ta aure shi ba sai idan ya yadda za ta auri mace 'yar uwarta, sannan za ta yadda ta aure shi. To Hizba sun kama ta ita wannan yarinyar, gata nan. Ka je kai searching bidiyon a cikin account ina, zaka ga bidiyon inda take cewa ita sai dai ta auri mace. An ce na ga kai dole sai dai ta auri mace. Allahu Akbar! Kai Hizba, alhamdulillah, wallahi tallahi da guda guda a ci gaba da kama. Kai na amince aiki idan ya biyo ta kaina, in dai na yi ba daidai ba, wallahi zan miƙa kaina a hukunta ni. Iskancin yayi yawa na TikTok ɗin nan, shedancin yayi yawa, abin da kuke yi yayi yawa. To yanzu da Allah da wadawa kuke so a kama? Da Allah ka gaya mun wa kake so a damke, wa kake so Hizba su yi wa kamun kaza kuku? Rubuta mun a comment section. Kai, a comment section ma idan kai rubutu, Alhaji na ce a yi following account ɗinka. Duk wanda kaga ya yi rubutu, ka je ka yi following account ɗin shi. Murna nake in gaya muku, ba ƙaramin murna ba. Kar ka manta na yi tagging mutane 15, ka je ka connecting da account ɗinsu, ka ji ko?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hukumar Hizba, mun gode, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi game da wannan hukunci da kuka yanke wa yarinyar nan kafin a ci gaba da sauraron shari'a. Amma ni a shawarce abin da na so a yi wa yarinyar nan, so ne a samu bulalai a zane mata jikinta a ce ta tafi. Domin a tunanina kamar yarinya ce karama. Amma yan ga kamar kai wannan yarinyar prison ba solution ba ne, sai ga kamar za ta ƙaro wasu ƙawayen ne a can. To Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya kiyaye zuri'anmu da dukkanin 'yan uwa musulmai baki ɗaya daga wannan mummunar ɗabi'a. Allah ya samu dace.